Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ina ma brother na nan ya biya kuɗin kwalliyar nan tun kafin a yi. Maryam ta zabga mata harara ta ce, ke kuma baki da aiki sai shirme. Motar Amilat suka nufa, Maryam ta buɗe ta shiga. Amilat kuma ta ja motar suka fita. Suna isa salon aka fara musu gyaran gashi sosai sosai. Aka musu aikin, suka yaba da kyan 'yan matan nan kamar a sace su. Ba kamar Maryam ba ma, ta yi bala'in kyau sosai. Gashi an musu makeup sun yi kyau sosai. Gaskiya wanda ya san Maryam a da, yanzu idan ya ganta zai sha wahala kafin ya shaida ta. Ta hana a cika mata makeup a fuska, sai powder da jambaki maroon black. Ta yi kyau matuƙa, masha Allah. Sun yi hotuna sosai. Tare gidan su Antinela suka wuce. Sun sha hira sosai da ita, sai da suka kai kusan ƙarfe 8 na dare suna hirar su kafin nan suka mata sallama. Ta yi ta yi su tsaya su kwana, amma Amilat ta ta ce gobe tana da test a school. Suna parking Amilat ta fito, ita kuwa Maryam tana chat ne ma abinta sai da ta gama yangarta kafin ta fito daga motar. Tafiya take yi tana chat a waya tana dariya, alamun dai abin da take karantawa yana bata dariya. Bata yi tsammani ba kawai ta ci karo da mutum, wayar ta faɗi a ƙasa. Ta ɗago da sauri don ta bada haƙuri, ta san laifinta ne da take tafiya hankalinta na kan waya. Suka haɗa ido huɗu ita da Prince Dagash. Cikin tsananin ruɗewa Maryam take kallon Dagash, yayin da shi kuma Dagash ya haɗa rai kamar bai taɓa dariya ba. Prince sak kawai. Cike da takaici Maryam ta fasa ɗaukar wayar tata da ta faɗi ƙasa, ta kauce za ta wuce abinta. Ji ta ya riƙo hannunta ya dawo da ita ta faɗa jikinsa. Maryam kuwa ta ce, lafiya? Ka sake min hannuna don Allah. Cike da mamaki Dagash ya kalle ta, ya ga ba alamun wasa a fuskar ta, ya ce, what? Me kika ce? Ta mishi banza, bata ce masa komai ba. Cikin tsananin mamaki Dagash yake kallon ta ya ce, ni kike faɗa wannan maganar? Maryam ta ce, to me kake so na faɗa maka? Saboda yadda zuciyarta ke matuƙar tsoron Dagash, amma ta daure don ta sama wa kanta mutunci. Kallon ta yayi tsaf, bata yi tsammani ba ta ji ya haɗa jikinta da nata. Ta yi yunƙurin ƙwacewa ta kasa, suna iya jiyo numfashin junansu da bugun zuciya. Amila ce ta biyo bayan ta gani ta ba bayan ganin ta da daɗe bata shigo ba, ga Momi na tambayar ta. Ganin abin da ke faruwa yasa ta tsaya turmus bata ƙarasa ba. A hankali ta koma cikin sanda ta koma shiru. Momin Dagash ta ce, ina Maryam ɗin? Amina ta rasa me za ta ce wa Momi, ta ce, tana waya a waje ne. Momi ta ce, okay. Hajiya Mami ta ce, shine za ta tsaya a waje a daren nan tana waya? Amina ta ce, yanzu za ta shigo ma. Dagash bai sake ta ba sai da ya ji hon ɗin mota, alamun dai mota shine ya sake ta. Ya sake ta ta fashe da kuka, ta yi cikin gida da gudu. Kallo da kallo ya bi ta da shi tare da murmushi ya ɗauki wayarta a ƙasa ya yi part ɗin da yake sauka idan ya zo riƙe da wayar nata. Ita kuwa Maryam bata san da mutane a falon ba, ta shigo da gudu za ta yi ɗakin su. Ganin momin su Dagash sa ta yi turus, ga hawaye yana bin kyakkyawar fuskar ta. Hajiya Mami ta ce, "A'a Maryam, yaya da kuka kuma, me ya faru?" Ƙarasowa ta yi ta tsuguna ta gaida Momi da Mami, suka amsa tare da Momi ta ce, zo nan yar albarka. Maryam bata yi musu ba, ta matsa kusa da Momi ta ce, me ya faru kike kuka, wa ya taɓa minki? Ganin ba amsa, Momi yin murmushi ta ce, Allah ya miki albarka 'yata, ki yafe wa mominki abin da ta aikata a bisa rashin sani da kuma ajizanci irin na ɗan adam, dan yanzu kam mun ɗau darasi akan abin da ya faru. Maryam ta ce, ba komai Momi, ni ban taɓa riƙe ki a raina ba, dan Allah ki daina neman gafara na haka, ai ke uwa ce kina sa in ji kunya. Momi ta murmushi ta ce, haka ne, Allah ya miki albarka. Suka ce amin. Hajiya Mami ta ce, haba Aisha, ai abin ya riga ya wuce, ba wanda ya fi ƙarfin jarrabawar Allah. Maryam ta yi saurin dafa kanta alamun yana mata ciwo. Mami ta ce, lafiya? Ta ce, kaina yake ciwo. Hajiya Mami ta ce, subhanallah, tashi ki je ki kwanta, yanzu Amila za ta kawo miki magani. Ai ko Maryam bata yi musu ba, daman hakan take buƙata. Ɗaki ta wuce ta faɗa kabin ɗin tana kuka. Amila da ta fito daga wanka ta ce, a'a amarya an sha ƙamshi, wannan irin soyayya haka, lalle kun yi missing ɗin juna tun da abin ma an kasa haƙuri tun daga waje aka fara soyewa. Maryam ta ɗago kanta ta watsa ma Amila tsarara, bata ce komai ba. Amila ta ce, wallahi dariya kike bani, ke ma fa kina son shi kuma kina wani kaiwa kasuwa, to wallahi sai mu saya idan ba kiya so, ta faɗa tana dariyar tsokana. Maryam bata ce komai ba, tana kukanta ta shiga bathroom ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin sleeping dress ɗinta fari shara-shara da shi mai tsantsi daidai gwiwarta ga ya tsaya, ta kwanta ta ja bargo abinta. Amina ta ce, yau ba hira kenan, tun yanzu zaki kwanta? Ta ce, ban sani ba, yar sa ido kawai.
Amila ta yi dariya ta ce, "Ai shikenan, sai na shiga ni kam na yi falo." Maryam ta ce, "No." Amina ta ce, "Ai shikenan, sai na shigo ni kam na yi falo." Maryam ta ce, "Ke kika sani." Dariya ta yi ta fita abinta. Kowa ya hallara a falon ana hira. Al'amin ya ce, "Ina so in tashi." Al'amin ya ce, "Ina so in tashi daga nan, zan biya ma na ga masu jikin asibiti." Alhaji Nura ya ce, "Ai Imam ma yana can, yau kwanansa 2 da tafiya duba su." Ya ce, "Jikin nasu da sauƙi sosai ko? Wai ina my daughter ne? Ban ga ta zo wa Abba oyoyo ba." Hajiya Mami ta ce, "Kanta yake mata ciwo, shine nace ta je ta kwanta." Abba asha ta sha magani? Amina ta ce, "Eh, na kai mata." Da gashi kalle ta ce, "Wani irin magani kika bata?" Amina ta ce, "Panadol." Ya ce, Ai ba kowane ciwon kai ake shan Panadol ba. Bari na dubo jikin nata. Abba Momi ta ce, "A'a son. Ai ta yi bacci, ka bar ta kawai sai gobe, kuma kar a dame ta." Abba ya ce, "A'a, bar shi ya dubo ta, ko akwai taimakon da za a bata kafin safiya." Hajiyar ta ce, "Ikon Allah, lalle Maryamu yar gata ce. Yanzu ciwon kan ne ya tada hankalinku haka? Ni kan ba abin da ya dame ni, kun ganni nan." Amila ta ce, "Caf, ai wallahi wataƙila ma kin fi kowa damuwa. Ina ma fa lura da ke, tunda kika samu Maryam shikenan ƙananun ciwon ki ya daina tashi." Duk aka yi dariya. Hajiya ta ɗauki filo da kujera ta wurge ta da shi ana ta dariya. Ja'ira, gwara na rage miki farashi. Momi ta ce, "Haba Hajiya, ai ko idan kika karya mana ita tare za a kai ku." Abba ya ce, "Maza dubo min ƴata, ka ji son?" Sum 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 da gashi ya wuce zuwa bedroom ɗin yana shafa kai tare da satar kallon Momi Amilat, inda ya tabbatar nan zai ga Maryam. Yana shiga ya ga ɗakin da duhu sakamakon kashe wutar ɗakin da aka yi. Sa hannu ya yi ya kunna wutar, idon shi ya sauka kan Maryam da take bacci cikin nutsuwa tana ta ajiyar zuciya alamun ta yi kuka sosai. Ƙarasawa ya hau gadon ya shiga jikin bargon, shi ma ya rufe su tare. Cikin barci Maryam ta ji kamar mutum a jikinta, ta buɗe ido za ta yi ihu, ya hana ta ihun ta hanyar ba ta kyakkyawar sumbata mai rikitarwa. Duk yadda ta yi ta kauce kan ta ƙwace kanta ta kasa. Sai da ya yi ra'ayi kafin ya sake ta, yana mai da numfashi tare da rungume ta ya hana ta motsi. Maryam ta fashe da kuka ta ce, "Ni fa bana son wannan abun nan. Dan Allah ka rabu da ni yaya, bana son ganin ka please. Yanzu idan wani ya shigo fa?" Ya ce, "So su shigo mana, ba da matata aka ganni ba. Ke wai meye kike nufi ne da ni ne? Ko dan kin ga ina wasa da ke kuma ina son ki? Son da nake miki ba zai hana ni hukunta ki ba Maryam. Dan na ga kina neman haramta min abin da Allah ya halatta min. Ko baki san ke din halak ɗina bace? Ba kya so na ne? To ban damu ba, ki so ni ko ki ki ni. Son da nake miki ya wadatar da mu gaba ɗaya." Baki Maryam ta sake kawai tana kallon ganin ƙarfin halin irin nasa, ta kasa magana ma dan ta ga kamar ya raina mata wayo ne ma. Yace, "Yes, kalle ni da kyau, namijinki ne, ni mijinki ne." Maryam ta dafa kai tace, "Ya Allah." Ta sauka daga kan bed ɗin. Bata kai ya ɗaga ƙafa ba, ta koma ta zauna saboda ba za ta iya tafiya ba waɗannan kayan a gaban yayan nata ba. Ganin haka yasa da gashi murmushi tare da lumshe ido yana kallon ta. Cikin yanayin maganar ta mai narkarwa da zuciyar mai sauraro tace, "Dan Allah yayi ka fita, zan kwanta." Al'amin ya ce, "Idan kika sake cewa na fita a nan zan kwana. Ki tashi kawai ki je ki dafa min kofi ki kai min ɗaki na." Maryam ta kalli ɗakin da kyau ta hango hijabin Amilat mai hannu. Ai kuwa ta zura ta yi waje da gudu. Ta saka tana fitowa falo ta ga su Abba duk a zazzaune. Da sauri ta ƙaraso ta ce, "Sannu da dawowa Abba." Ya ce, "Yawa ‘yar Abba, ya jikin naki?" Murmushi ta ce, "Na sha magani Abba, yayi sauƙi ma." Hajiya Mami ta ce, "Ko dai daman na rashin ganin Abba ne?" Murmushi Alhaji Nura yayi ya ce, "Wai haka Maryam?" Murmushi kawai ta yi. Momi kuwa Maryam na fitowa ta san Al'amin ta gudowa saboda a razane ta faɗo falon. Ganin mutane yasa ta daidaita nutsuwarta. Momi ta ce, "Zo nan yar gidan Momi, ki zauna kusa da ni." Maryam ta matsa kusa da Momi a kunyace. Momi ta yi murmushi ta ce, "Tashi mu je ki ji wata magana." Ɗakin da Momi take sauka nan suka shiga. Momi ta ce, "Na san bacci kike ji, son ne ya dame ki kika gudo, don haka ki kwanta a gado, ki kwanta a gado, ba za ki koma can ɗin ba dan zai dame ki, na san shi sarai." Kunya ya kama Maryam dan bata yi tunanin Momi ta gane ba. Murmushi ta yi ganin Maryam ta saki ta kasa ɗago kanta ta ce, "Ki saki jikinki da ni Maryam, ni ma mahaifiyarki ce, kin ji ko? Bana son wannan kunyar, kar mu yi surukanta da ke, ni mahaifiyarki ce." Maryam ta ɗaga kai alamun to. Momi ba musu ta hau ta kwanta abinta tare da sauke ajiyar zuciya. Maryam bacci take yi sosai abinta a gadon Momi, da gashi ne ya faɗo ɗakin Momi na Momi na sallaya tana lazumi. Ganin Momi yasa ya turus ya tsaya.
Momi ta ɗago ta ce, "Kai kuma fa, da lafiya ka shigo wa mutane ɗaki ba sallama?" Dagash ya sosa kai ya ce, "Momi, kina ciki ne dama?" Ya kalli Maryam ya ce, "Ke, kawo min kofi." Momi ta ce, "Ka tsallake mutane a falo sai ka shigo min ɗaki ka ce ta kawo maka kofi? To ta yi bacci, ka je Amila ta dafa maka." Dagash ya shagwaɓa fuska wa Momi ya ce, "Momi, wallahi ba bacci take yi ba. A tashi ta tashi kawai ta bani kofi." Kafin ya ƙarasa Momi ta ce, Kaga hanyar da ka shigo, fita ka bani wuri," ta faɗa tana nuna masa hanya. Dagash ya murmushi ya ce, "Yanzu Momi, son ne fa kike kora saboda wata?" Momi ta yi murmushi ta ce, "Ai yar tawa ce wata? Ka fita a ido na, ka fita a ido na fa son, duk nacin ka bazan bari ka tasar min yarinyar nan ba dan kawai saboda mugunta kawai ta dafa maka kofi." Ido ya tsura wa Momi yana cewa, "Ni ko?" Ta harare shi ya fita sum sum. Ya koma ɗakin sa yana tunanin yadda soyayyar yarinyar nan ta maida shi mara aikin yi. Soyayyar ta daban ce. Yana son Maryam, bai taɓa tunanin zai yi zurfi a soyayya haka ba. Soyayyar ma da ƙaramar yarinya kamar Maryam. Kansa ya shafa yana tunanin ranar da ƙaddara ya afka tsakanin su, duk da ba kwanciyar hankali abin ya faru ba, ya samu nutsuwar da bai taɓa samu a rayuwarsa ba. Ta cika mace da namiji zai ba da rayuwarta a kai. Ya samu kansa da murmushin haɗuwar su ɗazu a baranda ta mishi kyau sosai, shi yasa ma ya kasa control ɗin kansa sai da ya kissing ɗinta ya ɗan samu relief. Wasa-wasa Momi ta hana Dagash ganin Maryam, ganin matarsa har na wasu kwanaki kuma suna gida ɗaya. Da ƙarshe ma ji yayi wai za su tafi Egypt ita da Maryam dubo jikin su Malam da Inna. Kwance yake akan bed ɗinsa, abin duniya ya bi ya dame shi sosai har faɗa saboda hukuncin da yake karɓa daga gun mom ɗinsa. Saƙo ne ya shigo wayarsa, ya duba ya ga na Amilat ne take faɗa masa Momi da Maryam za su yi tafiya. Tashi yayi da sauri kamar wanda aka tsikara su yayi waje da shi sai gajeren wando da farar singlet. Yana fitowa kuwa ya ga ana yi wa su Momi rakiya, ana musu Allah ya kiyaye. Maryam na rungume jikin granny ɗinta suna ban kwana. Ido Dagash ya kafa musu ya ce, "Mom, sai ina kuma?" Momi ta ce, "Egypt." Cikin ɗan ruɗewa ya kalli Maryam ya ce, "Ke kuma wa ya baki izinin tafiya?" Mom ta ce, "Ni na bata, ko ba ni na bata, ko baka ga tare za mu tafi ba ne?" Zai yi magana cikin maraicewa mom ɗin ta tada masa hannu alamun yayi shiru. Cikin shagwaɓa ya ce, "Amma ai tare muka zo, shine zaki tafi ki bar ni kuma?" Mom ta ce, "Eh, daga nan ma Najeriya za mu wuce." Ta yi sallama da kowa a nan. Kai kam sai ka zo, mu kan mun yi gaba. Kafin Dagash ya yi magana ƙanwar Momi Aunty Naila ta ƙaraso riƙe da wani ƙaramin kit ta kawo Maryam tana cewa, "Yauwa my daughter, na kuma surukata, ga wannan taki naki ne." Maryam ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da cewa, "Nagode anti, Allah ya saka da alkhairi." Ta ce, "Haba, ba godiya a tsakaninmu, ni ma fa mahaifiyarki ce." Anti Nasrin ma ta rungume ta tare da cewa, "Ni ma na ba wa Anti Aisha sako za ta baki, Allah ya miki albarka, sai mun zo Najeriya ko? Ki gaishe mana da mamanki da kyau dan Allah, mu ma za mu fara shirin zuwa insha Allahu." Hajiyar su Momi kusa wani ɗan ƙira Hajiyar su Momi kuma wani ɗan ƙereren zinare ta bata mai kyau da tsada mai kuma daraja. Ita ma tace za ta zo insha Allahu ta ga ɗakinta a Najeriya. Hajiya Mami kuwa kayan gyaran jiki ta haɗa mata sosai, kuma ma ta mata alƙawarin suna nan zuwa za ta taho mata da sauran kayan. Abba ma ba a bar shi a baya ba, ya mata kyauta sosai na kuɗi. Mamaki ya kama Dagash dan bai san da tafiyar ba bare yayi booking na flight ɗin su tafi tare. Amma ya Momi ta mishi haka yake tambayar kansa. "Momi, na lura da shi yadda ya rame yayi fari. Alamu yana cikin damuwa." Tace, "Son, kai kana nan ko? Sai yaushe?" Dagash ya ce, "Gobe insha Allah." Yana faɗin haka ya shirye ɗaki abinsa. Suka bi shi da kallo. Granny ta kalli Momi tace, "Aisha, dama ba da sanin mijinta zaki tafi masa da mata ba?" Momi tace, "Hajiya, kar ki damu da rigimar Al'amin. Ya sani sarai, baki ji ya ce shi ma gobe zai biyo mu ba?" Granny tace, "A'a, ni bana son shiga haƙƙin mutum. Haka mutum da matarsa a ɗauke ta a tafi masa da ita ba tare da son ransa ba." Momi tace, "Ki haƙuri Hajiya, shi ma gobe zai biyo mu. Ya kamata ita ma ta je ta dubo jikin kakanninta. Daga nan kuma ta ga mahaifiyarta." Granny tace, "To shikenan, Allah ya kai ku lafiya. Ni zan koma na rarrashi angona." Suka yi dariya gaba ɗaya. Amila ta kai bakin kunnen Maryam ta mata raɗa tana dariya. Maryam jin abin da Amila ta ce ya sa ta maƙa mata harara ta ce, "Ke ko zan rama." Kaiwa da komawa yake a bedroom ɗinsa, ya ɗauki wayarsa ya kira numban daddynsa ya faɗa masa abin da Mummy ta masa. Cikin kulawa da soyayyar ɗa da mahaifinsa, Daddy ya tausashe shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka ka dawo gida.
Dialing number Maryam yayi da number da bata sani ba, dan idan ta ga shine ba za ta yi picking call ɗin ba. Maryam kuwa suna cikin mota zuwa Airport ta ga kira ya shigo wayarta, ta ɗauka, ganin sabuwar number ce ta yi sallama. Ya ce, "Ki ci gaba da abin da kike, lokacin ki ne baby." Yana faɗin haka bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar, don dama ita ma ba ta da niyyar magana. Lumshe ido Maryam ta yi tare da sakin numfashi. To masu saurare, Al'amin da gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi like, mu haɗu a page na gaba.